To ga ki a gaban hukumar 'yan sanda. Ko za ki gaya mana me kika yi aka kawo ki police station?
Na sa ne a kashe min mijina.
Ba ji me kika ce ba.
Na sa ne a kashe min mijina.
To jama'a, kamar yadda kuke iya gani a wannan bidiyo na wannan baiwa Allah da ta yi yunkurin kashe mijinta saboda abin duniya. So da dama mukan samu labari masu yawan gaske wanda yake nuna mata suna yunkurin kashe mazajensu, wasu lokaci ma sukan samu nasarar kashe su. Kafin a samu namiji ɗaya ya kashe matarsa, kakan ga an samu mata da yawa sun kashe mazajensu. Wanda wannan lamari ya tada hankalin al'umma da dama kuma ya zama tamkar ruwan dare a cikin wannan al'umma. A ganin ku, me yake kawo irin wannan lamari cikin al'umma? Kamar yadda za mu iya sa muku karashin jawabin wannan baiwa Allah da ta yunkurin kashe mijinta akan ₦400,000. A cikin jawabin nata ta bayyana cewa ta yi yunkurin kashe mijin nata ne akan kuɗi da taranta a hannunsa ₦400,000, a yayin da ta ga wannan kuɗi ya salwanta kuma yana iya tambayanta a koda yaushe. Ta ga cewa kafin ya zo ya takura ma rayuwarta wajen tambayar ta wayannan kuɗaɗe, to bari ta samu daman hallaka wannan miji nata domin ta samu sauƙin tambayan wannan kuɗaɗe da taranta a hannunsa. Shine ta yi hayan wa'annan samarin guda biyu kamar yadda kuke ganin su a jikin wannan hoto. Za mu sa muku jawabin nata da kuma jawabin nasu domin ku ji hakikanin abin da ya faru daga bakin nasu.
Me sunanki?
Nafisa Sani.
Ke yar ina ce?
Katsina.
Ina aka haife ki?
A Kaduna.
Wace unguwa?
Nasarawa Kawo.
Wane yare ce ke?
Hausa.
To ga ki a gaban hukumar 'yan sanda. Ko za ki gaya mana me kika yi aka kawo ki police station?
Na sa ne a kashe min mijina.
Ba ji me kika ce ba.
Na sa ne a kashe min mijina.
Waye mijin naki?
Sani Abubakar.
Me yayi maki da kike so a kashe shi, sannan suwa kika sa su kashe shi?
Akan maganar kuɗi ne suka lalace, ina gudun matsalar da zan shiga tsakanina da shi. Shi ne na nema wani ya mun.
Kuɗin har nawa ne?
400,000.
Ya aka yi haƙi 400,000 na shi shiga gare ki?
Muna sana'a ne.
To ya aka kuɗin ya lalace?
Wallahi ban sani ba.
Ta ya kuɗi zai lalace baki sani ba?
To ina da cefane da shi. In na yi cefane.
Shi baya yin cefane ne ma gidan?
Eh, ni nake yin cefane gaskiya.
Shi baya yi?
Eh, ni nake yi. Idan ya dawo sai mu yi lissafi, sai ya ce shi kaza zai ba da. Sai na ce to shi kenan. To a haka ne kuɗin suka lalace.
Su waye kika sa su kashe shi?
Tola na fara nema.
Mutum nawa kika taɓa sa a kashe a rayuwarki?
Ban taɓa ba wallahi, wannan ne karo na farko.
Waye Tola?
Gashi nan.
Kai ne Tola? Kai ɗan wani gari ne?
Kaduna.
Wace unguwa aka haife ka?
Layin Fulani.
Wace unguwa?
Rafin Guza.
Ka buɗe muryarka.
Rafin Guza.
Wane yare ne kai?
Hausa.
Addini fa? Ga ka gaban hukumar 'yan sanda. Me kai aka kawo ka gaban 'yan sanda?
Ta sa na nemo mata wanda zai kashe mata mijinta.
Akan za ta baka nawa kai?
Ba magana kuɗi ba.
Kyauta?
Ba mai magana ba ne.
Shi ne ce kyauta ne?
A'a.
Za ta biya ka?
Eh.
Ita ta yi alƙawarin cewa za ta biya ko kai ne kake ji a ranka cewa za ta biya ka?
Za ta biya ni, ina ji.
Kai ke ji a ranka, amma ita ba ta yi alƙawarin za ta baka wani ba kenan.
Eh, magana ba ne.
To me yasa kai baka kashe shi ba sai ka nemo wani?
Tun da ta sa aikin ce mata ba zan iya ba.
To da kace ba za ka iya ba, me yasa ka nemo wani?
Saboda ta ce ta gaya min sirrin ta, bai kamata in fara mata rana.
Daga wannan magana kawai sai ka nemo mata wani?
Shi ne ta ce in nemo mata wani. Shi ne na je na kira mata Suleiman.
Shi waye wanda ka nemo mata?
Suleiman.
Ina Suleiman ne yanzu?
Ga shi na gefe.
Me sunanka?
Sunana Suleiman Ibrahim.
Buɗe baki kai magana.
Sunana Suleiman Ibrahim.
Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan garin Kaduna ne.
Kai sake ce maka buɗe baki.
Ni ɗan garin Kaduna ne.
Wace unguwa Kaduna?
A Rafin Guza.
Kai! A Rafin Guza wace unguwa?
Layin Garba.
Aha.
Dole.
Kaka a police station na Rafin Guza, ko za ka ga mana me kaya kawo ka nan?
An ɗauke ni haya kila ne.
Waye ya ɗauke ka?
Dole ya ɗauke ni haya kila da shi da matan Muhammadu Sani, mijinta kenan.
Akan za su biya ka nawa?
Akan za a biya ni
Nawa?
₦70,000 in an gama aiki ranar addamu. Ta ɗau takardun gida za ta cika ₦9,000. Aiki bai yiwu ba, ya lalace, ta tona asiri. Shi kenan.
Yanzu shi na Sani yake, ka kashe shi?
A'a, bai mutu ba.
Kai da waye kuka je gidan da zai kashe shi?
Da ni da wani Monday Magaji.
Magaji, shi na Magaji yake?
Magaji ya bar ƙasa.
Magaji na ina yanzu?
Magaji ba san inda yake ba.
Yana ina to?
Ai tun lokacin da aka bi shi ba su kama shi ba, bana nan. Sai da na dawo da yamma. Sai na ji labarin an bi shi ba a kama shi ba, ni kuma lokacin da na zo akan gaba.
Amma kai daman ka san shi Sanin ne wanda aka ce ka kashe?
A ni ban san shi ba.
Mutum nawa ka taɓa kashewa a rayuwanka?
Ni tun da nake ban taɓa kashe kowa ba sai akan wannan kes ɗin da ya faru yau.
Baka taɓa kashe wani ba, don me za a yi tunanin kawo ma aikin kashe wani kuma? Dole zai ce maka ga aikin za kashe wani, to tabbas yana tabbacin cewa ko dai aikin ka ne ko ya san kana tare da wasu makasan ne kuma kai ma kana yi, shi yasa zai baka wani aikin. Shi ne tambayar mu.
Eh, gaskiya ni dai ban taɓa yi ba, akan wannan ne kawai na taɓa jarabawa.
Kamar yadda za ku iya jin jawabin wannan baiwa Allah, ya ƙara tabbatar muku da irin halin da ƙasar ta samu kanta a ciki. Yawaitan aikata barna makamancin irin wa'annan ba yau ne farau ba. Duk da kasantuwa wannan ba a kai ga nasara ba, amma za ku iya ganin hoton mijin kamar yadda ake yadawa a kafafen sadarwa. Mun ji tsoron sa muku hoton saboda kasantuwar dokar YouTube kar ta sanya ma bidiyon wata alama ta tada hankali ko kuma ta'addanci. Wanda an duba jikinsa an ga akwai wato rauni da aka ji masa, wanda yake nuna waɗannan matasan sun yi yunƙurin aikata wannan aiki. Dukkan kuma mai tunani ya san cewa wannan lamari da ya afko akwai rashin sani ya kamata, rashin hangen nesa. Shin ₦400,000 ta yi daidai da ran da take yunƙurin kashewa namijinta? Kuma su waɗannan mutane guda biyu da tayo su, kowanne ya musa cewa bai taɓa aikata laifin kisan kai ba. Wannan shine karan farko da suka yi yunƙurin aikata kisan kan, amma ba su kai ga yin nasara ba. Wannan shine dalilin da suka bayyana. A inda mutane da dama suke ganin cewa samsam wannan ba zai yiwu ba. Kuma idan har akwai yunƙurin aikata hakan, za ka yi mamakin yadda akan ₦400,000 za a aikata kisan kai, to su kuma waɗanda za su yi kisan kan kuma nawa za a ba su? A inda suka bayyana a cikin bidiyon, kamar yadda kuka ji wa kunnen ku, kan cewa babu wani jinga ko kuma adadin kuɗi da aka yi niyyar za a ba su. Idan dai da za a zurfafa bincike, zai nuna maka cewa ba wai asalin 400,000 ne ya zama sanadiyyar kisan ba. Akwai wasu dalilai a ƙasa da yake da tabbacin cewa yana iya zama dalilin kisan, wanda shi mijin ne kaɗai kila zai iya ba da wasu cikakkun jawaban. Amma faruwan wannan lamari a ƙasarmu ta Najeriya yana da nasaba da rashin hukunta masu laifi. Kasantuwar cewa za a kama mutum ɗaya, biyu, uku sun yi kisan kai, amma idan an kai su ga kotu sai ka ga watakila an kai su zuwa ga gwajin ƙwaƙwalwa. Daga nan kuma an ba su daman kuɓuta kenan, ko kuma a nemi lauyoyin da za su kare su ta fuskan wasu dalilai marasa tushe. Daga nan kuma idan suna da kuɗaɗen kare kansu, shikenan sai a shashantar da lamarin, shikenan wannan haƙƙi na kisan kai ya sha ruwa. Wannan yana daga cikin dalilan da yake ƙara tunzura wasu aikata miyagun laifi irin waɗannan, da kuma ƙwayoyi da wasu ke sha. To amma abin mamaki ne mace ta yi yunƙurin kashe mijinta a wannan hali na rayuwa, kuma alhali yana ƙoƙarin ba ta ci da sha, kamar dai yadda ita ta faɗa, ta musanta abin da ake faɗa cewa yana ba ta ci da sha. Ta ce ita ke ƙoƙarin yin cefane da wato ainihin kanta.
Duk wanda ya yi nazarin wannan lamari zai ga cewa akwai lamari mai ɗaura kai da ban mamaki cikin faruwar wannan abubuwa. Duk da kasantuwar an ɗau lokaci ba a samu irin wa'innan laifukan ba, amma lokaci bayan lokaci akan samu mata da irin wannan halayyar, wanda sun fi mazan ƙarfin hali da kuma iko na aikata miyagun laifi makamancin wannan. To menene ra'ayinku?